Na ji wani shi kuma yana cewa ai in aka ce tunda aka kori Amerika sai an yi nadama. Nan kuka zamna a Conference National kuka kori Alƙur'ani, kuka ce ba ƙasar shi bace. Kuka kori musulunci, kuka ce nan Nijar ba ƙasar musulunci bace. Ku ba ku yi ba nadama, sai mun kori ɗan Daudu muka yi nadama. Dan mun kori arne ɗan luwaɗi muka yi nadama. Dan mun kori kafiri za mu yi nadama. To na rantse da Allah, malam barkaji, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da girman Allah da babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Kar ku ɗauka akwai wani abu na sharri da zai iya samun mu daga wannan Turai ɗin. Babu shi. Mun rantse muku da girman Allah, ba su isa su samar da mu wani sharri ba. Dalili, mun riga mun dogara ga Allah. Ban mu dogara ga Allah mu raka jin shakkar wani ɗan iska mutsiyaci ya mana barazana. Menene Allah yake gaya mana? Sanda mutane
فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Sanda mutane suke ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu.
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Ai waɗannan mutanen duniya ta mai da Nijar saniyar ware, nan Najeriya ba ta yi da Nijar, wannan makwabta 'yan Benin ba sa yi da Nijar, Cote d'Ivoire ba ta yi, Senegal ba ta yi, wane ne ma bai yi, ga kuma Faransa, ga su kansu tarayyar Turai, ga kuma ma Amerika ta shigo ciki. Sun taru ai sun mana yawa. A'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai Allah ya ishe mu. Idan da za a share waɗannan ƙasashen da kake faɗi a doron duniya, mu ba za mu mutu ba su. Kuma idan da aka ce kar mu ƙara gaisawa da su, to ba abin da zai rage a rayuwarmu. Dukka a ce waɗannan ƙasashen su ce sun tattaru ba sa ganin san ganin mu a duniya, in Allah yana son ganin mu a duniya sai an gan mu. Da haka nan kar ku yi tsammanin wai idan kai kana da siƙa da arna, mu muna da siƙa da Allah, mun rantse da Allah, mun kuma yi imani da Allah, billahi lazi babu abin da waɗannan arna za su iya mana ko shugabanninmu. Sai Allah ya raba su da ƙasan nan ƙasƙantattu, wulaƙantattu. Dole he sun saddaka, sun dawo, sun ce suna neman arziki, a ba su dama su yi aiki, a ba su dama, amma ba su zo ba a matsayin suna tada karan hanci da nihin zalunci. Wai kawai Amerika rubutu wata yo takarda kawai ta aiko, ga mutane na nan, sojoji na da mutane na fara hula za su je muku. Idan suka je muku, wato dukkaninsu za ku yi musu mu'amala irin mu'amala ta diflomasiyya. Ka san mu'amalar diflomasiyya ko? Mu'amalar diflomasiyya, idan ko mutum aka kashe ba za a mishi shari'a ba.